Ko mai son mutum ko karen gidansu ya gani zai so shi. Inda za a gane wannan, matasanmu masu neman aure, son kowa ƙin wanda ya rasa matar tashi ba, sun shaƙu da juna, da ya ga wani mutum ko namiji ko mace cikin mutanen gidan yana son shi. Ba mutum ba, zanin da takan ɗaura in ya ganci ɗaure ga wata yarinya ko wata mace zai je yana son matar saboda irin zanin masoyiya ta ne. Kai kare ma na gidan in ya gani zai je yana son karen saboda karen masoyiya gidan masoyiya ta ne. Wannan wanda yake cewa amurru ala diyari diyari laila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wa ma hubbu diyari shaghamna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Nakan biya ga bangwayen gidan masoyiyanmu Laila, in zo in sumbunci wannan bango, in sumbunci waccan ƙofa, in sumbunci wancan wuri. Ba wai bangwayen nike so ba, ba gine-ginen su burge ni ba, a ina tuna nan masoyiyata ta taɓa zama, shikenan. Saboda haka gini ma in ya gani na masoyiya ta zai so ginin. Wata rana wani na sallah, wasu suna sallah, sai Majnunu Laila ya bi wani irin kare suna guje suna guje, sun ya gitta shi karen da Majnunu Laila suka gitta gaban mahu sallah sun ka wuce. Can bayan sun gama sallah sai ga Majnunu Laila ya dawo, sai suka kira shi, Majnunu Laila, ya muna sallah za ka zo ka bi ka wuce kana gudu baka tsaya ba? Ya ce kun ganni da na wuce? Ce mun ganka mana. Ce to ni wallahi ban gan ku ba, saboda haka ku je ku sake sallah, in dai kuna gaban Allah har ku ganni na wuce da kare, to sallah ku bata yi ba. Ya ce karen nan da na biyo karen gidan masoyiyata ne Laila, shi nike biye da shi yana gudu ina son in cin mai, ban ganin kowa, ban jin kowa, ban jin komi. Saboda haka idan gaske kana son Allah ba magana ka ƙi wani halitta daga cikin halittar Allah. La tabaghadu, kar ku ƙi juna, kar ku ƙi juna, kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ke la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan yana cewa idza nahaitukum an shay'in fantahu wa idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tu. In nace ku bari, ku bari, ba zaɓi. In nace ku yi, ku yi kaza, ku yi, ba ku iya yin duk abin da nace ku yi, ku yi abin da kuke iya yi a ciki. Manzo Allah bai magana son zuciya. Ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku kama hannu biyu, abinda ya hana ku ku bashi. To manzo Allah ce la tabaghadu, ya ku musulmi, kar ku ki junanku. Duk mai kallon gabas yayi sallah kar ka ƙi shi. In yana da wani aibi ka ƙi aibin nashi. Misali, abokinka na ƙud da ƙud, ba ku rabuwa, iri guda kuke yi, in a mota kuke kuna tare, in saman babur ne kuna tare, in wurin zama ne wuri guda kuke zaune. Yau sai ya sawo gizna fara kal a jikinsa, kai ka sawo, shi kuma sai ya sawo shadda amma wadda aka wa rini, kuma rinin irin wannan mai zuba, in an zauna ga wuri sai an ga alamun ya zuba wurin. Za ku zauna da shi wuri ɗaya? Kuna haɗa kujera da shi? Ba ka son shi ne? Me ka so? Baƙin nan nashi kawai kake shi ƙyama.